Menene sunanka da ƙarfi?
Magaji Yallo.
Na?
Magaji Yallo.
Da ƙarfi mana.
Magaji Yallo.
Shekarunka nawa?
Zan kai 38.
A ina kake da zama?
Ina da zama a cikin garin Kunya.
To, shekarar 2018, ranar 10 ga watan 8, akwai ƙorafi da aka shigar akan abin da ake zargin kayi.
Amma yanzu a rafin
Me ka aikata?
Rikici ne haɗa mu da Gausin, Allah ya ji kansa, na muka haɗu da a Wailare na ya tare ni, mun haɗu da shi da gatarinsa da makaminsa, domin ni a lokacin ni da Nasiru muke tare, kuma ba ni da makami ni a lokacin nan. To Allah cikin hikimarsa ya zare makami, duk abin da ya faru da ya zare makami an yi kundumin ice haka, na ɗan ɗauko ice domin in kwaci kaina. To da na doke shi da isan sai ya faɗi, sai na ɗauke gatarinsa, tunda ya saran gatarin ya kai kamar so kusan bakwai.
A jikin naka?
A jikina.
A ina da ina?
Eh, idan ka duba jikina za a ga tababbuna.
Ina jin ka.
Yau eh, ya saran gatarin ya kai kamar so bakwai a jikina. To Allah cikin hikimarsa garin kwaci kaina na doke shi ya faɗi. Da ya faɗi shine na ɗauki gatarin nashi, na sassare shi da gatarin nashi, na sassare shi da gatarin nashi.
Ina jin ka.
Na sassare shi da gatarin nasa, to shine Allah ya masa rasuwa ba.
A ina da ina ka sare shi?
Na sare shi a ƙafafuwa ne ba.
Na?
Na sare shi a ƙafafuwa ne.
A kafarsa da ina kuma?
A agara kenan ba, duk sai kuma dukan shi da ne da isan aka ba.
Aka?
Eh.
To me ya same shi?
Ƙarshe kwanansa ya ƙare.
To a kai kuma ya kai daga nan?
Daga nan ni sai na gudu. Na bar gari ba.
Ina da ina ka je?
Na je Abuja, daga Abuja na huce ƙasar Lafiya. Daga ƙasar Lafiya na tafi Kalaba, Cross River ba. Don ina jin shekara ta 1 da wajen wata kusan 6 a Cross River.
Sai ina?
Abin da ya faru kenan.
To me yasa ka tafi can? Me yasa ka tafi can?
Na dawo na zauna a jihar Jigawa ba.
Me yasa ka tafi can Cross River din?
Ina gudun sabanin, ina gudun hukuma ne.
Ban gane kana gudun hukuma ba.
Na tsere ba.
To kun ji dai abin da yake faɗa wannan mutum a bayanan da muka tattara, gashi dai kun ji abubuwan da yake faɗa san ransa. Amma magana ta gaskiya shine wannan wanda suka kashe magidanci, ko in ce kashe shi, ba komai ba ne ya haɗa su ba, kuɗi ne yake bin su na babur naira 270,000, wanda kuma sun kira shi da niyyar ya karɓi kuɗinsa, akai ga an masa wannan aika aika yi amfani da waɗannan gatari wanda ya sassara shi, wanda bayan ya sara shi da ya ga an gane cewa shi ne saboda kiraye-kirayen da ya masa, wanda kuma tun daga nan ya bar ƙauyen, shine jahoshi da dama. A rahotannin da muka samu, shaidu da bayanan da muka tattara, har ƙasar Nijar ma ya je. Yanzu haka da yana babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Salman Dogo Garba ya ba da umarni an ajiye shi a babban sashen binciken manyan laifuka ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala, don ma in ce kawai an kammala, za a gurfanar da shi a gaban kotu. Duk da yake cewa bai yi wata wata ba, ya tabbatar da cewa kisan kan shi yayi, amma kuma sauran bayanan da ya ɓoye, mun riga mun tara duk bayanai, duk shaidu, duka za mu gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci.